Yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, san yabe ka kamar da kai kanka. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna a karo na biyu game da buɗaɗɗen sako da muka aika zuwa ga Sayyida Sheikha Malama Juwairiya Hafizahullah, wanda a jiyan muka ce mun ci karo da wani labarin ta wanda yake yawo a kafafen sadarwa na zamani, har ma wasu suna munanta zato. Hakan ce ta sa na ji ba zan iya jurewa a cikin mutuncin malama kamar ta ba, saboda ina daranta Malama Juwairiya, saboda na san alkhairanta da irin sharrin da take karewa al'umma a matsayinta na malama mace. Mata suna amfana da ita wani lokacin har da ma mazajen a cikin nasihohinta da wa'azzukanta da suka shafi zamantakewa ta yau da kullum, wanda ta dalilin wa'azzukanta Allah kaɗai san matan da suka samu wayewa daga duhun kai da duhun jahilci. Ala halin ina girmama Malama Juwairiya sosai da sosai, shi yasa da na ci karo da bidiyon na ga barin aika mata da buɗaɗɗen sako. To sai dai bayan bayyana bidiyon wanda muka haifar da kokonto akan labarin cewa uba yana zina da yarsa, yayan ɗansa shi ma yana zina da wannan ƴar, wato ɗa da uba ne suke zina da, ya za a faɗi labarin, wato mutum ne yake zina da ƙanwarsa uwa ɗaya uba ɗaya. Sai a gurin ta faɗo ta magana ta tabbatar mahaifinsa ma yana lalata da ita, kuma shi ma dama yana lalata da mahaifiyarsa. To magana gaskiya labarin ya tada min hankali. Akwai labaran da idan na ji su wani lokacin sai su hana da bacci. To wannan labari da na ci karo da shi tashin farko ni kai na ban ɗauke shi a matsayin labari ne da gaskiya ba, da na bibi comment na bibi sai na ga mutane suna haifar da kokonto akan wannan abin ko gaskiya ne, anya malama ba zuwa aka ga mata magana da ba haka take ba. Musamman a mun ga inda Dr. Abdullah aka zo aka bashi labarin wani guri a Bauchi ana kaza, kuma ƙarshe daga baya ta bayyana cewa wanda ya mai zancen kawai ba dai wani hujja tabbatacciya. Malamai suna yawan haɗuwa da wannan jarrabawar, wani mai kago labari kawai dan tamore ne ya faɗa dan aje a faɗa. To hakan ce ta sa maka haifar da kokonto. To cikin ikon Allah sai gashi mun samu kira daga wani bawan Allah ya tabbatar mana da cewa wannan labarin tabbataccen abu ne. Inna lillahi wa inna. Abin mamaki ba ma wai ya faru na a'a, wanda suka fa abin ya faru da su ni na san su, na san mutanen da abin ya faru da su. Fa hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga labarin Malama Juwairiya ya tabbata, labarin da ta ba da na waɗannan mutane family guda suna alfasha da juna ya tabbata. Sai dai abin da ban matsanta in tambaya in bincika a lokacin da ake mun magana ba, wayannan ku anya ma musulmai ne? Kai zai wahala a ce musulmi ya iya aikata wannan abu. To amma ba abin mamaki ba ne, domin ba ku manta ba a baya na taɓa yin wani shiri na musamman inda na ce muku na je ofishin Hizba a jihar Kano, na ga yarinyar da uban ta mata ciki suka haifi ɗa, gashi nan ta zo ta kawo ƙararsa, ga ɗan nan ma tana bashi abinci. Saboda haka duk waɗannan ayyuka na alfasha marasa kyau marasa daɗi waɗanda suke gurɓata halayyar ɗan adam, suke ɓata suna na mutuntaka ta ɗan adam, gwamnati tana da kaso mai tsoka na alhakin waɗannan abubuwa, domin ita ce ba ta zartar da hukuncin da ya dace akan masu laifi. Kamata in aka kama mutum da laifi wanda yake da alaƙa da wato zub da jini ko yake da alaƙa da irin waɗannan abubuwan na jinsi da alfasha, kamata a ce hukuma ta masa horo mai tsananin da zai zama darasi ga wasu masu sha'awar aikata. To amma wani lokacin ma sai ka ga wanda ya aikata laifin yana nema ya fi wanda bai aikata ba gata. Misali, kwanan nan muka ga kes ɗin da aka yi, wani mutum ya zargi cewa matarsa ya kama ta da wani mutum, aka zo aka yi ta taɓar zamun gani, amma dai ƙarshe dai shi aka kama shi kuma wancan aka sake shi. To kun ga duk irin waɗannan abubuwan suna nuna muku cewa fa a Najeriya akwai wata a ƙasa. Allah Ubangiji ya kyauta. Na ci karo da wani takaitaccen bidiyo tun a jiya, wata budurwa tana aikawa da sako zuwa ga Malama Juwairiya. A zato na wannan bidiyon akan wannan batu ne, to kuma cikin ikon Allah ban ma saka bidiyon ba. To sai daga baya a yau na ƙara bibiyar bidiyon domin in ƙara tabbatar da labarin ta hanyar bidiyon. To kuma sai na ji bayan na samu wancan kira, sai kuma ita wannan yarinya sai na ji ma tana ba da sako ne game da nagartar ita malama ko nagartar mai gidanta. Ban san menene dalili ba. To sai daga baya sai na ƙara bibiyar shafinta a TikTok inda nake ganin bidiyonta, ina ji Salaha Media ne, sai na ga ita malama ɗin ta saki wani sako tana yaban mijinta har tana zubar da kwalla akan nagartarsa. Ashe wannan abin ne ya ba wannan budurwa wannan mace sha'awa, sai ta riƙa magiya ga Malama Juwairiya ta ba ta dama ta aure mijinta. Bari in saka muku bidiyon gaba ɗaya kalla saboda akwai wani darasi a ciki wanda zan fitar a ƙarshen labarin.
Cikin ma na farin cikin shi ma zai iya sa ni kuka. Eh, na farin cikin ma zai iya sa ni kuka saboda ina godiya wa Allah subhanahu wataala da irin mijin da ya bani. Miji.
Mijina wani irin mutum ne wanda sai dai Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Kullum ina tuna shi, kullum ina tuna shi, ko yana nan ko baya nan. Wallahi sai in dinga ji kamar an bani aljanna. Mutum ne wani irin mutum wanda ba zan iya ce maka, I cannot say irin halinsa. Mutum ne wanda ba shi da mugunta. Mutum ne wanda shi burin shi a rayuwa, burin shi a rayuwa shi ne taimake mutum ya tsira daga sharrin duniya da lahira. Mutum ne wanda duk wanda ya zauna da shi, ba ni matarsa ba, duk wanda ya zauna da shi zai gaya maka halayen shi na kirki. Yana da haƙuri, yana da juriya. Mutum ne wanda koran shi ya ɓaci ba zai iya zagi ba. Mutum ne wanda last abin da yake da shi a rayuwa zai iya bayarwa. Mutum ne wanda ina kyautata zaton bai taɓa ciyar da ni haram ba. Bai taɓa ciyar da ni haram ba. Kuma duk abin da ya same ni, idan na zo wurinsa na gaya masa, na zo wurin da za a share mun hawaye. Kawai shi ne kaɗan daga cikin halinsa, shi ne kawai ke faranta min rai. Yana cikin abin da yake faranta min rai a rayuwa gaskiya sosai.
A taimake ni a yi sharing wannan bidiyon ya kai inda nake so ya kai, kai tsaye zuwa gurin malaminmu, Malama Juwairiya. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina makowa da kowa fatan alkhairi. Taku Usaina Umar, malamar da'awa, da fatan kowa ya tashi lafiya. Saƙo ne kai tsaye zuwa ga Malama Juwairiya. Malama Juwairiya, ni ban san iya adadin shekarun da na fara sauraron karatuttukanki da wa'azartuka da faɗakarwa da kike wa 'yan uwa mata. Ban san lokacin da na fara ba. In fact, na daɗe gaskiya. Kuma kina ɗaya daga cikin malaman da nake girmamawa, nake mutuntawa, nake alfahari da su, kuma nake jin daɗin jin sauraron su. Jiya dai na ga posting ɗin da kika yi ko aka yi, ban sani ba ko ya kwana biyu, amma ni dai jiya na gani. Kin yi maganganu akan mijinki, kin faɗi halayensa na gari, na kirki, wanda malama ke kika yi kuka, mu ma mun yi. Duk macen duniya, duk macen duniya, kowa ce ce ita, tana buri, tana ƙaunar ta sami miji irin naki. Halin shi na gari na kirki, na gari na kirki ya sa kowace mace tana burin ta samu miji irin naki, Malama Juwairiya. To ni dai alhamdulillah ala kulli halin, ina da boss, yes, ina da oga, kuma alhamdulillah ina farin ciki da shi, shi ma yana farin ciki da ni. Ba daɗin haka ba gaskiya, da ni ne zan zo in roƙi wannan arziki da alfarma. To tunda ina da boss, akwai sista na, 'yar uwana, bazawara ce, shekaranta 9 da bata da miji. Mijinta rasuwa yayi, kuma mijinta yana da halaye kwatankwacin irin naki mijin. To hankalinmu duk ya tashi jiya. Ita ma ta yi kuka, ta yi kuka, ya za a yi mu ga Malama Juwairiya, ya za a yi mu samu contact na Malama Juwairiya, sabida mu je mu roƙe ta alfarma, sabida an ce ciwon ya mace na ya mace ne, kuma ke malama ce, kin san Allah, kin san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma kin yarda da kaddara, ke musulma ce, dukkan mu musulmai ne, ko ba gaskiya ba, Malama Juwairiya? Dan Allah, dan Annabi, dan na san ke mumina ce, bakki da matsala, kuma na san zaki ansa wannan jarabawan da kaddara da kuma mene ta yi ake cewa Hausan bai ishe ni ba, ku yi haƙuri, ban san ya zan faɗi abun ba. Dan Allah, dan Annabi, ki bari, ki ba mu dama sista na ta aure mai gidanki, sabida jiya ba ta yi bacci ba, sabida daman tuntuni tana son irin miji na gari wanda mace za ta fito ta yi alfahari da shi, ta gaya wa duniya yanayin jin daɗi da farin ciki. Kai kai, alhamdulillah ala kulli halin. Malama Juwairiya, Ubangiji Allah ya ci gaba da riƙe miki aurenki. Allah ya cika da kawo farin ciki da ƙaruwa arziki da zuri'a ɗaya ba ke da mijinki. Amma muna roƙon wannan arziki don girman Allah malama, don girman Allah malama, ki yi haƙuri mu zo mu zauna, sista na ta aura Mai gidanki dan girman Allah. Sista na ba wai yarinya ba ne ba can can can, za ta yi miki biyayya, tana da ilimin boko, tana da ilimin addini, kuma ma'aikaciya ce, shekaranta 9 tana da zawarci, kuma ɗanta guda ɗaya a duniya. Tana son miji irin halayen mai halayen irin na mijinki. Kuma kin ga samun irinsu a wannan rayuwar wallahi sai ɗaiɗai, sai an tona. Dan Allah dan Annabi, kan mu a ƙasa, gwiwoyin mu a ƙasa. Malama Juwairiya, dan girman Allah, dan girman Allah, ki yi haƙuri, ki baiwa sista na mai gidanki ya aure ta. Dan Allah dan Annabi, za ta yi miki biyayya. Hatta mu ma ƴan uwanta, ƴan uwan kishiya kenan, ƴan uwan abokan zama, za mu yi miki biyayya. Dama muna son ki, muna koyi da kyawawan halayenki, Allah shine shahidinmu. Malama Juwairiya, dan Allah dan Annabi, wannan shine alfarma na farko na ƙarshe kuma da zaki mana. Allah ya ba da iko, Allah ya baki ikon amsan wannan tayin da muka kawo miki. Mun gode, Allah ya riko da hannunki, Allah ya ƙara, Allah ya ja kwananki, Allah ya ƙara ilimi mai albarka, Allah kuma ya sada mu da alkhairi. Mutane na mutanen arziki, don girman Allah ku share min bidiyon nan ya kai kai tsaye wurin Malama Juwairiya saboda mu samu magana da ita. Mun gode, Allah ya ƙara girma, ya ƙara sutura. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi. Ta kuma malamar da'awa. Wassalamu alaikum, huta lafiya.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, tabbas akwai darasi a cikin waɗannan bidiyoyi guda biyu. Na ɗaya, yana ɗaya daga cikin shaida ta gari da ɗan adam zai samu, iyalinsa su shaida cewa shi na gari ne. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda ya fi zama mafi alheri a wajen iyalansa. Ni kuma ni ne mafi alkhairi, na fi kowa zama alkhairi a wajen iyalansa sama da kowa. Wannan wata taskiya ce ta kai tsaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa mazaje na gari. Wani zai shiga aljanna ba da yawan sallah ko yawan azumi ba, a shi zai shiga aljanna ne ta hanyar kyakkyawar mu'amala. Mafi alkhairin masu kyawun mu'amala shine wanda bayan kyautatawa iyaye zai zamanto a gaba wajen kyautatawa iyalansa. Duk mutumin da ya ƙoƙari tsakaninsa da iyayensa lafiya lau, tsakanin kasa da matansa lafiya lau, ya kyautata musu, to insha Allahu ta'ala ana masa fatan yana cikin mafi alkhairin mutane a duniya da lahira. Daga ɓangaren malama ita kanta, a darasi ne ga sauran mata. Yanzu abin da malama ta yi na fitowa ta yabi mijinta har gashi tana kuka, wannan ya nuna cewa ita wafiya ce, ma'ana mace ce mai alƙawari ga miji. Gashi dai yana da rai, ba ma mutuwa ya ba, ya kuma in ya mutu. Domin da yawa daga cikin mata suna iya fitowa su faɗa alkhairan mazajen su ne bayan mazan sun mutu. Sai ka ga mace lokacin da mijinta yake da rai duk wani alkhairi da zai mata ba ta kai. Wannan shine abin da yafi yawa a yanzu. Da yawa mata, ko in ce mafi yawan mata, ba sa ganin alkhairin mijinsu. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa daga cikin sababban da yasa mata suke ainihin za su shiga wuta akwai kafircewa miji, wato butulcewa ni'imar miji. Mutum ya kyautatawa mace tsawon shekaru, daga ya bata mata da rana ita ce mara aitu minka khairan qattun, ban taba ganin wani alheri tattare da kai ba. Saboda haka wannan abu da malama Juwairiya ta yi darasi ne ga sauran mata, a riƙa faɗin alkhairin miji ba wai sai bayan ya mutu ba. Yana da kyau tsakaninki da ƙawayenki ne, ƴan uwanki ne, ki riƙa nuna mijinki na gari ne, mutumin kirki ne. Akasin wasu da za su je ma kuskuren mijin za su riƙa faɗi. Duk inda ke kai da san miji, duk inda kai da san ki, duk zaman lafiyar ku dole akwai saɓani. To ki faɗi alkhairin mijin shi ake so, ba ki riƙa faɗin kuskuren da kuka yi ba ya miki ba. Da yawa daga cikin mata suke zuwa suna kai labarin mijinsu mara kyau wajen ƙawaye ko wajen ƴan uwa, zaka samu akwai alkhairan mijin in sun ba da labari ɗaya, to kuma akwai alkhairan sa 10 da ba su faɗa ba. Allah Ubangiji ya kyauta. Da haka a nan malama ta karantar da mata ta wannan fuskar wajen su zama masu alkawari ga miji da kuma wato kiyaye mutuncinsa a kowane hali. Gashi dalilin yaban mijinta da ta har hakan ya sa ainihin wato wata ta yaba tana fatan ina ma ita ma ya zama mijinta. Hakan ce ta sa ita wannan macen ta biyu ta yi wannan magana. Ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.